Fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan Ummi Zeezee, wacce ta shahara ta yi fice wajen caccakar gwamnatin Baba Buhari. Ko a kwanakin baya kun ji irin furucin da Ummi Zizin ta yi wa Baba Buhari wanda har ya ja mata cece-kuce. To a yanzu ma za mu iya cewa ba ta daddara ba, domin kuwa ta ƙara aikewa da wani saƙon tambaya ga Janar Baba Buhari. Wannan tambayar dai ta aike ta ne akan batun cewar matasa ci ma zaune ne da shi Janar Baba Buharin ya furta. Ummi Zizin ta ce, ka manta aikin da ka ba matasa a 2015 na a kasa a tsare a raka a jira? Shin a lokacin ka ba su sisinka ne ko kuwa? Ko kuwa malalata ne za su iya yi ma wannan zakwakurin aikin? Ko kuwa ci ma zaune ne su da har suka fito suka yi ma wannan aikin ba tare da ka ba su ko sisin kwabo ba? Jarumar dai Ummi Zeezee ta bayyana cewar kamar yadda ta tsaya ta jajirce aka kafa wannan gwamnati, to haka za ta tsaya ta jajirce wajen kifar da wannan gwamnati. To wai shin me yake jawo wannan cece kuce a tsakanin waɗannan mata? Shin laifin Baba Buharin ne ko kuwa ba laifinsa ba ne? Shin kamar yadda take ikirarin cewar akwai alƙawuran da ya furta zai wa matasa, ya yi su ko bai yi su ba? Ummi Zizin dai kowa ya san cewa tana bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar, da ita da 'yar uwarta wato Fati Muhammad. To Allah dai ya sa mu dace, kuma Allah ka ba mu gwamnatin da take son mu ba mu mu muke so ba.